أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Na'am, Allah
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, a wadda ta yi daidai da 6 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shine kuma wata na bakwai daga cikin watannin Musulunci, Rajab, wanda ya daidai da kuma wato 26 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a duk mako, a duk sati, ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha. Wannan kuma shine darasi na 52 a cikin Suratul Baqara, kuma zai zamto wannan shine darasi na 50. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta.
Amin.
Idan ba a manta ba, a wancan sati mun tsaya a ƙarshen aya ta ɗari da wato biyu, za mu tashi farkon aya ta 103, a afwan, aya ta 200. Wancan sati mun tsaya ƙarshen aya ta 202, yau za mu tashi farkon aya ta 203. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da abin da yake daidai, kare mu daga faɗawa cikin kuskure.
Amin.
Allah ramma, Allah subhanahu wata'ala ce: wazkurullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce: wazkurullaha, ku ambaci Allah ta hanyar kabarbari, kamar yadda malamai suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, da sauran tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
A wani lokaci Allah ce fi ayyamin ma'dudat, a kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu, waɗanda ba su da yawa.
Na'am.
Wato kwanaki ne guda uku.
Su ne ake kiransu ayyamu tashri', kwanaki guda uku, wato 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata na Zilhajj kenan. A wa'annan kwanaki su ne kamar yadda malamai suka yi bayani, wato su ne ayyamun ma'adudat. Ya ce to ku Allah ya ce ku ambaci Allah a cikin wa'annan kwanaki. Kan ku manta muna cikin bayani akan abin da ya shafi aikin hajji.
Na'am.
Kun gane ko? Kuma yawan Allah ya da mun karasa fassara wannan ayar, za mu dawo mu kawo ahkam da ke tattare daga cikin aikin hajji. Ayoyin sun fara da inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa atummul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da kuma aikin umara domin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To Allah ya ce wadhkurullaha, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu waɗanda ba su da yawa. Kwanaki ne guda uku, su ne ake ce ma ayyamut tashri'. An kira su da ayyamut tashri' saboda a ranar abin da ake nufi da tashri' shine rana ko a shanya abu rana ta zo ta gasa shi. Sun kasance idan suka nama na hadaya da ake gabatarwa aikin hajji a wancan lokacin, ba irin wannan lokaci ba ne da akwai firigo da ake sa nama ajiye kai ya lalace. Kun gane ko? To an yanka nama na hadaya da yawa, sai a yayyanka shi, a yi masa sala-sala, a yi masa siriri kamar yadda ake yi wa a kilishi. To sai a yi wa nama haka, sai a je kan dutse sai a shanya shi. To wannan shanyar da ake a wa'annan kwanakin ne. Kun gane ko?
No.
To a wannan kwanakin ake shanya naman har su bushe. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa a ambaci Allah a wa'annan kwanaki. Shi yasa za ku ga mu ma da ba mu je aikin haji ba, wato kwanakin wanda muke zamanan gida nake nufi, wa'anda ba sa can, za ku ga duk bayan sallah ta farilla za a dinga wa'annan kabarbari har sai a rana ta ƙarshe daga cikin wannan bayan sallar la'asar za a tsaya da wa'annan kabar. To Allah ne umarni wato ambaci Allah a wa'annan kwanaki na ayyamut tashrik. Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn, duk wanda ya gaggauta cikin kwanaki guda biyu. Nan an dawo magana akan jifa wanda ake yi a Mina. Kun gane ko? Wato jifa da ake yi a ranar wato 11, 12, 13. Kun gane ko? To sai mutum ya gaggauta ya shi tsakanin 11 da 12, ya kammala ya tafiyarsa. To Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn, duk wanda faman ta'ajjala fi yawmayn, duk wanda ya gaggauta a cikin kwanakin nan guda biyu, fala isma alaihi, to babu laifi a kansa. Yayi jifa maimakon ya kai kwana na 13, sai a kwana 11, 12 ya kammala jifan da zai yi, to babu laifi a kan shi. Allah subhanahu wata'ala wato ba zai kama shi da laifi ba. Allah ce wa man ta'akhkhara, duk kuma wanda ya jinkirta. Kun gane ko? Malamai suka ce ya kai kwana na 13 dangane da jifa, shi ma to fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Kaga sauƙi daga gurin Allah, wanda wani yana gaggawa ya yi ya gama ya tafi, sai ya kammala a kwana 11, 12, Allah ya ce babu laifi a kansa. Haka nan wanda ya haƙuri ya jinkirta, duk da malamai suka ce wanda ya jinkirta ya kai kwana na 13 shi ya fi falala, amma duka dai Allah ya kore musu laifi. Allah ya ce man ta'akhkhara fala ithma alai, wanda ya jinkirta shi ma babu laifi a kansa. Amma dukansu wa'annan babu laifi a kansu, babu laifi a kansu da sharadi liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Wane ne ya ji tsoron Allah? Shine wanda Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, ya kame bai yi duk abin da Allah ya hana ba dangane da abin da aka hana a cikin sha'ani na aikin hajji, bai aikata wani laifi ba da gangan. To wanda duk ya ji tsoron Allah shine wanda zai samu wannan falala ta cewa wa man ta'ajjala fi yawmayn, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. To wanda ya ji tsoron Allah shi zai samu wannan wato falala ta Allah subhanahu wataala ta kore masa ya samu zunubi ko ya samu laifi.
Na'am.
Kaga dai an ce wato liman ittaqa, kuma yanzu sai Allah ya ƙara cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah.
Wannan ke nuna maka cewa aikin hajji babban guziri da ake so mutum ya yi shine tsoron Allah, kamar yadda aya ta faɗa, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ana buƙatar guziri na abin da zaka riƙe, kar ka zauna da yunwa, don ka ci abinci ka samu ƙarfin yin ibada, domin aiki ne wanda yake buƙata sai kana da lafiya da ƙarfi. To zama da yunwa kuma ba zai baka damar kai, mai jin yunwa ba zai bashi damar ya aiwatar da wannan. To amma kuma ana buƙatar guziri na tsoron Allah, domin shine jagora. Duk kuɗin da ka riƙe a hannu na guziri, in babu tsoron Allah kuma za ka iya zuwa ka je ka dawo, wato babu abin da ka samu sai ma laifi. Allah ya mana tsari.
Amin.
To kaga sai aka ƙara cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, annakum ilaihi tuhsharun, zuwa ga Allah wato za a tattara ku a ranar alkiyama. Gane ko? Wannan yake nuna cewa wato bayi a babban nasararsu a gurin Allah da kuma matsayinsu a gurin Allah shine su kasance suna tsoron Allah. Shi yasa ayoyi da suka yi magana akan tsoron Allah suna da yawa, musamman rana irin ta yau. Malamai a mumbarin Juma'a za ku ga suna yawan faɗakar da mu tsoron Allah, tsoron aya a tsoron Allah. Yawancin wato a khutbatul haja za ga malami a mumbari sai ya karanto ayoyin nan guda uku. Kun gane ko? Ɗaya cikin suratul Nisa ita ce wadda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqu ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nasu taqu afwan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham.
Ya ayyuhan nasu taqu
Kaga inna Allaha kana alaikum raqiba. Kaga wannan aya ta buɗe da wato cewa a ji tsoron Allah, ya ku mutane, mutane gabaki ɗaya ku ji tsoron Allah. Ka gani aya ta farko ta cikin suratul Nisa. Sannan sai kuma faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Ali Imran, Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, kada ku sake ku mutu ku je zuwa ga Allah subhanahu wata'ala face sai kuna muminai. Ka gani aya ta ƙarshe kuma cikin suratul Ahzab ne ko?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take ta daidai. Kun gane ko? Yuslih lakum a'malakum, sai wato Allah ya kyautata muku ayyukanku. Kun gane ko? Yuslihu lakum a'malakum, sai ayyukanku su yi kyawu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ya gafarta muku zunubanku. Ko ba haka ba? Kaga duka wannan yana nuna cewa dai tsoron Allah shine jigon tafiyar rayuwa ga ɗan adam. Kun gane ko? Mutum ya ji tsoron Allah ta hanyar bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa. To kaga a ƙarƙashin wannan aya Imam Ibn Kathir ya kawo ta ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Yake cewa ayyamut tashri, dangane da Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ya ce ayyamun ma'dudat ay ayyamut tashri' su ne ake nufi da wa'annan kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a hadisin wato Uqba bin Amir, Allah ya kara masa yadda, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yau wato yake kiransu ayyamul aklu wa shurb, ranaku na ci da sha. Wato a wa'annan ranakun bai halatta ma mutum ya yi azumi.
Na'am.
Ranaku ne na ci a sha, ko da ka kasance mai yawan ibada ne, in dai kamar yadda aka ce ranar sallar Idi ba a wato yin azumi, to ka yi haƙuri in layya ta zo wa'annan kwanaki uku na ayyamu tashri ka bar su, wato ka ci ka sha saboda ka yi dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa su ne ayyamun ma'lumat, su ne kuma ake kira da su ayyamun ma'lumat, domin akwai ayyamun ma'adudat, akwai ayyamun ma'lumat. To dai su ne ake ce musu ranaku sanannu. Kun gane ko?
Na'am.
Wanda suke afkuwa a cikin kwanaki wato na 10 na farko na Zulhijja.
Kun gane ko? Kun ga su a ranar 9 ga wata suna tsayuwa Arfa, ko ba haka ba?
Na'am.
Mu kuma a ranar sai mu yi azumi, su ba su yi azumi. Ranar 10 ga wata kuma a yi yanka, mu ma za mu yi sallar idi sannan mu yi yanka, ko ba haka ba? To, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa a hadisin yawmu Arfa, ita rana Arfa kenan ranar 9 ga wata, wa yawmun nahar, da kuma ranar yanka, ita ce ranar 10 ga wata. Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ayyamut tashri' da tashriq da ayyamut tashriq, wayannan kwanaki kwana na 11 da 12 da 13, manzo Allah ce iduna, wannan idinmu ne. Abinda ake cewa idi, kwanakin da suke dawowa su maimaitu, kamar Juma'a, ita ma ana iya ce mata idi, duk sati take maimaituwa. Kun gane ko? Kamar sallah ta Idul Adha, Idul Fitr, ta sallah azumi, to duk shekara kaga tana maimaituwa, su ma ana kiran su idu. Haka nan sallar layya tana dawowa ko da yaushe, duk abin da ke dawowa ya je ya juyo ya zagayo ake kira idi. Kun gane ko? Daga ada ya udu ne asalin inda aka ciro. Kun gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan kwanaki iduna ahlul islam, mu ma'abota musulunci kenan, wanda ba musulmi ba, kafiri, ba idinsa ba ne. Sannan haka nan ina amfani da wannan dama in jawo hankalin 'yan uwana musulmi. Idi a wajenmu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna da idi duka guda biyu sanannu, Idul Adha wa Idul Fitr wa Idul Adha. Kun gane ko? Na sallar azumi da kuma sallar layya, sai kuma waɗanda ake cewa kamar Juma'a da sauransu. Amma duka sallolin da ba na musulmai ba, ka kiyayi wato zuwa ka taya arna murna da wannan idin. Kun gane ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kuma menene ma'anar wannan idin nasu yake kunsa? Wanda yake wannan murna ta bikin wannan idin yana farin ciki ne da cewa fa gashi wato waɗansu abubuwa da ya ƙudurce na aƙidarsa wanda yake kafirci ne kai tsaye, yana murna da wannan abin ne. To in ka je ka ce kana murna ko kana taya shi murna, kenan kana taya shi murna saban Allah subhanahu wataala, kana taya shi murna kafircewa Allah, ko kana taya shi murna bai yadda da cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne Allah Maɗaukaki wanda ya cancanta abota, ko kana taya shi murna Allah yana da ɗa, ko kana taya shi murna cewa allolin nan ba guda, Allah ba ɗaya ba ne, allolin uku. To shi yasa ka kiyaye wannan murna da irin wa'annan kwanaki wanda ba idi ba ne na musulmi. Muna da idin mu, ba ruwanka da taya su murna, addininka ya hana.
Na'am.
Addininka akwai ya ce a yi mu'amala da su mu'amala ta kyau, kuma ya cire maka cewa ba yana baya daga cikin mu'amala abin da zai taɓa addininka, kai kuma ka nuna wai wannan mu'amala ce, cewa ka je ka taya shi murna ko ka ce barkanmu da wannan, duka wannan addininka ya hana ka. Duk mu'amalar da addininka ya bakka ka yi da shi, ka kyautata masa ko ka taimaka masa in yana buƙatar wani taimako wanda ba zai je ba wai dan ya je ya aikata abin da yake kafirci ba, bai da lafiya, kana iya ka taimaka masa ka bashi magani ko ka kai shi hospital, ko kana ganin shi cikin yunwa zai mutu, kana iya taimaka masa da abinci. Duka zamantakewa, ka bashi kariya an kaga za a cutar da shi ba da haƙƙi ba, duk addinin ka ya yarda. Amma ka taya shi murna addininsa, wannan ya saba ma addinin ka. Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Allah ya ce ka ce wa kafir, ya ku kafirai, haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bauta abin da kuke bautatawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, ko kuma ba za ku bautatawa abin da nake bautatawa ba. Kun gane ko? Kaga Allah su har ƙarshe Allah ce lakum dinukum waliyad din.
Na'am.
Addinin ku na gare ku, ni ma addini na na gare. Addinin ku na gafirci ku je ku yi kayan ku, addini na na musulunci ku banni da kaya na in. Kun gane ko? To kenan bai halatta musulmi ya dinga murna da irin waɗannan bukukuwa na kafirci ba, haramun ne. Kuma wannan ana ji mai tsoro ya kai shi ga fita ga addininsa na musulunci.
Na'am.
Musamman akwai littafi da Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi Mai suna Iqtida'u Siratul Mustaqim, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Kun gane ko? Mukhalafatu Ashabil Jahim. Wato littafi ne da yake bayani akan idudduka na waɗanda suke kafirai, wanda ya saba ma idi ko ya saba wa tsari na addinin wato namu na musulunci, wanda kuma mu ma ya bayanin namu idudduka wanda sun saba ma nasu, wato bai halatta ba ka dinga yin musharaka da iduddukansu. Allah ya mana tsari. Wannan aya ta taho cikin ayoyi waɗanda suka yi magana akan aikin hajji da umara, wanda a yanzu za mu yi ƙoƙari a mu yi bayanan ayoyin gabaki ɗayansu. In gane ko? Abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a dangane da waɗannan ayoyi. A kafin mu shiga kai tsaye cikin bayanai akan hukunce-hukunce, domin hukunce-hukunce 10 ne za mu kawo su da maganganun malamai dangane da abin da ya shafi aikin hajji da umara. Akwai maganar da wato na faɗa wancan sati, na je na saurara, na yi kuskure cikin faɗar jingina magana game ita. Wato na ce rukunan aikin hajji guda huɗu ne jumhurin malamai, ko ba haka ba? Shine al-ihram da me, da tawaful qudum ko tawaful ifada ko tawaful rukun ake kiransu, ko as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, uku ko? Sai kuma me, al-wuquf bil Arfa, huɗu ko? Sune rukunan aikin haji. Duk wanda bai samu yayi wa'annan ba, ko yayi uku ya bar ɗaya, bai samu aikin haji ba. Kun gane ko? Dole sai ka yi su gabaki ɗaya, shine rukuni. Kun gane ko? In rukuni ya kai 1000 a cikin abu, in ka yi 999 ba kai ɗaya ba, to abin ya rushe, dole sai ka kawo. Sai muka ce Abu Hanifa ya cika na biyar ko? Muka ce me, almubitu bi Muzdalifa. Muke cewa Abu Hanifa, a ba Abu Hanifa ba ne ba, so nake in ce Ibn Hazm, wato Imam Ibn Hazm, wato malami babba jigo a cikin wato manhaji na wato zahiriya. Shi ya bi zahirin aya da take da nassoshi da suke nuna cewa kwana a Muzdalifa, sai shi ma ya sanya shi a cikin rukuni na aikin haji. Ibn Hazm, ba wato Abu Hanifa ba, kamar yadda na faɗa. Wannan shine gyaran. Maimakon ce Ibn Hazm, sai nake cewa Abu Hanifa. Ibn Hazm shine ya tafi akan mubitu bil Muzdalifa, kwana a Muzdalifa. Kun gane ko? Yake ganin rukuni ne, amma ba rukuni ba ne, wajibi ne. Shi ko wajibi in ka bar shi ba za a ce aikin hajjin ka bai ba. In ma za a neme ka da yin wani abu, sai dai a ce yanka, ko ba haka ba? To ba wajibi ba rukuni ba ne, sai dai a kira shi wajibi, saboda manzo Allah ya ce a yi shi, kuma ya wato kuma an sauƙaƙa wa wasu, kamar yadda muka ce an sauƙaƙa wa mutumin da ya tafi da mata. Mun gane ko? To shi ba dole ba ne, ya iya ki kwana tsakar dare ya tafi sa zuwa Mina. Haka nan mutumin da shi ne ya koro dabbobi dan ya kai su gurin da za a yi hadaya da su. Ka san kafin a yanka dabba ana ba ta ruwa, to ya kamata ya je dan ya ba sai ya kwana ba, dan ya je ba su ruwa su sha kafin lokacin yankan su yayi. Kun ga haka nan tsofaffi su ma an musu sauƙi, ba dole ba ne sai sun kwana a wato Muzdalifa. Wannan shine a taƙaice. Kuma dangane da aikin haji, wato gaskiya mutum inda Allah ya bashi iko zai je, to ya samu malami ya zaunar da shi, ya karantar da shi. Wato aiki ne wanda yake yana da sauƙi, yana da wahala. Sauƙinsa shine ka sa niyya mai kyau, kun gane ko? Wahalar shi kuma a ce baka ƙoƙarin sanin abun har sai lokaci ya ƙure, ko kuma ka je a ta ɗora ka akan wasu abubuwa, wasu ba wajibi ba, a sa ka yi su kai ta wahala. Kun gane? Amma idan ka samu ka yi shi a ilmance, sai ka samu sauƙinsa. Allah ya ba mu ikon wato zuwa sauke wato farli.
Amin.
A ahkamu shar'iyya, na farko hukunci da za mu fara shine al-hukm al-awwal: hal umara wajibatun kal Hajj? Shin umara wajibi ce kamar yadda aikin hajji yake wajibi? Musan aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda na biyar. To shin shi ma umara daidai yake da aikin haji? A malamai suka ce wato ikhtalafa al-fuqaha fi hukm al-umara.
Malamai sun yi saɓani, malaman fiqh, dangane da hukuncin umara. Fa dhahaba shafi'iyya wal Hanabila ila annaha wajibatun. Wato mazhaba ta Shafi'iyya da mazhaba ta Hanabila, yankin Saudiya kenan, da Shafi'iyya musamman mu ce yankin Misra da yawancin mutanen Asiya a irin Indonesia da sauransu, duka su ne suke bin mazhabar Shafi'iyya. Hanabila kuma yankin Khalij, Saudiya, yawanci suna bin manhaji ne na Imam Ahmad bin Hanbal, su ne Hanabila. Kun gane ko?
Na'am.
Ila annaha wajibatun kal Hajj, su sun tafi akan cewa wajibi ce umara kamar hajji. Shi yasa da yawa ma mutanen mu za ku ga in suka tafi aikin haji, me suke yi? Wani irin aikin haji suke yi? Mutanen yankin mu idan suka tafi aikin haji, za ku ga yawanci tamattu suke yi, suna ƙara na aikin haji da umara ne. Kun gane ko? Saboda su a fita daga saɓanin gaba kiɗa. Wannan ra'ayi kuma na Shafi'iyya da Hanafiya, wa huwa marwiyin an Ali bin Abi Talib, shine mazhabi na Ali bin Abi Talib cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashid, kuma sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dan uwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Umar, sannan Abdullahi dan Umar bin Khattab. Abdullahi dan Umar yana cikin mazhabin cewa umara wajibi ce kamar aikin haji. Haka nan wa Ibn Abbas habrul umma, Abdullahi dan Abbas wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habrul umma, malami na wannan al'umma, masanin tafsirin Alqur'ani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya tafi akan cewa umara wajibi ce kamar aikin haji. Wa dhahaba al-malikiyyah wal hanafiyya, sai kuma mazhaban mu da muke yi a wannan yanki ake bi, ko gane ko, yankin Garba Afirkiya, kamar Afirka ta Yamma da wasu bangarori kuma na duniya, su sun tafi akan da Ahnaf. Ahnaf su ne Hanafiya ɓangaren Turki, suna bin wannan mazhabi na Abu Hanifa, kun gane ko?
Na'am.
Da ire-irensu. To su sun tafi akan ila annaha sunnatu, umara sunna ce. Su kuma sun samu mazhabinsu a cikin sahabbai, wa huwa marwiyin an Ibn Mas'ud, an samu ra'ayi daga Abdullahi dan Mas'ud wa Jabir bin Abdullah. Su ma wa'annan duka suna cikin malaman sahabbai, su sun tafi akan cewa sunna ce ba wajibi bace ba. A kowanne ya ba da dalili, ba magana kawai kai tsaye ba. Dalilin Shafi'iyya da Hanabila suka ce, malam ya ce istadalla Shafi'iyya wal Hanabila ala mazhabihim bi bid'ati adillatin nu'jizaha fiha fi ma yali. Wato Shafi'iyya da Hanabila sun kafa hujja a mazhabinsu da wasu dalilai daga ba su wuce 10 ba, daga 3 zuwa 9 haka. Daga cikin dalilan shine faɗin Allah madaukakin sarki, za mu taƙaice. Allah ya ce, suka ce faɗin Allah wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya yi umarni, ya ce ku cika aikin hajji, ku cika umara dan Allah. Wannan umarnin, ya ce irin umarnin da aka ce a hajji shi aka faɗa a umara. Shi yasa suka ce to umara ma wajibi ce kamar yadda yake hajji wajibi ne.
Na'am.
Mun gane ko? Sai suka ce faqad umirat al-ayatu bitimam wa huwa fi'lu shay'in wa ityanu bihi kamilan tamman fayadullu ala al-wujub. Hakika aya ta yi umarni da cikawa, cika abu kuma shine aikata shi, zuwa da shi a bisa cikar cika da wato kyakkyawan wato yi, ka yi shi sosai yadda kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Ya ce wannan yana nuna wajabcin umara. Sannan dalili na biyu da suka kawo shine hadisi wanda suka ce ma sabata anhu sallallahu alaihi wasallam fi sahihi annahu qala li ashabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, man kana ma'ahu al-hadiyu, wanda ya kasance akwai hadaya a tattare da shi, falyuhallil bi hajjihi wa umara, bi hajjatin wa umaratin. Duk wanda ya kasance akwai hadaya a gare shi to ya gabatar da ita wato dangane da aikin hajjinsa da kuma umararsa. Kamar su sun ɗauki abin cakuɗa magana akan aikin hajji Da umara kenan abin da ake nufi ya yanka wannan wato hadayar tashi dangane da umara ko kuma aikin haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ya kawo magana akan yanka hadaya dangane da aikin haji da kuma umara, bai bambanta su ba. Wannan shine dalilan su da suka kawo. Dalili na uku zanda za mu taƙaice a kansa, su ma haka malam ya taƙaice a kansa, shine abin da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce umara wato da hajji wato suna nan ha zuwa ranar alkiyama. Kun gane ko? Ana shigar da umara cikin hajji. Kun gane ko? Ana shigar da umara ko an shigar da umara cikin hajji wato har zuwa ranar alkiyama. To wannan yake nuna ita ma umara ɗin dai wajibi ce ga dalilan wa'annan malamai. Amma dalilin wa'anda ba su ba daga cikin sahabbai, dalilin wato su Abu Malik, Malikiya da Hanafiya, su sun kawo dalilan da yake nuna cewa wato umara ba wajibi ba ce ba, sunna ce. Dalili na farko suka ce adam zikrul umarata fi ayati lati dallat ala faridatul Hajj, rashin sanya umara cikin ayoyin da suke nuna wajabcin aikin hajji. Domin Allah subhanahu wata'ala ce walillahi ala nas hajjul baiti, Allah ya sanya ga mutane wajabcin aikin hajji, amma bai ce umara an sanya wajabcin ta. Sannan a cikin aya wata ta daban Allah ya ce cikin suratul Hajj wa azzin fil nasi Hajj. Kaga wannan ma ayar ta ce an yi izini ga mutane su yi aikin hajji. To duka ba a samu wato wata aya da ta ce umara a je wato ta zo da sigar wajabci ba. Kun gane ko? Sannan suka kawo dalili na biyu a cikin hadisi da suke kafa hujja da shi, ko kuma suka ce innal ahaditha as-sahiha allati buyyinat qawaidul islam, cewa hadisai da suka zo masu tarin yawa wanda suka bayyana, kun gane ko, wanda suka bayyana wato hadisai da yawa wanda suka zo suka bayyana wato rukunai na musulunci guda biyar, kun gane ko, ba su zo sun bayyana cewa wato akwai umara a ciki ba. Wannan shi ma dalili ne mai ƙarfi wanda suka faɗa, kun gane ko. Amma ita ko hajji an samu cewa dalili ya zo ya nuna, ko dalilai masu yawa sun nuna rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Sannan dalilinsu na biyu, a hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa alhajju jihadun, hajji jihadi, wa umaratu tatawwu'un, ita ko umara tatawwu'i ne, aiki ne na nafila. Wannan hadisin dai duk da ingancin sa ban bibiye shi ba, amma dai yana nuna cewa hajji ba ko da za a iya kiran wato umara wato wajibi ne ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya horewa, wato ba za dai a kai shi matsayi na wato hajji ba.
Na'am.
Dalili na huɗu da suka kawo shine abin da aka rawaito daga Jabir dan Abdullahi, anna rajulan sa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallama, cewa wani mutum ya tambayi manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce anil umara, dangane da umara. Shi wannan mutumin ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da umara, a wajibatun hiya, shin wajiba ce umara, wajiba ce? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la, a'a, umara ba wajibi bace. Kun gane ko?
Na'am.
Kenan amma manzo Allah ce wa an ta'tamiru khairul lakum, ku yi umara shi yafi alkhairi gare ku. Me yake nuna? Cewa lalle sunna ce wacce take, koda za mu ce sunna ce mai ƙarfi, wanda ku yi ta idan kun samu da. Ina ga za mu taƙaice a nan sai mu tafi hukunci na gaba don saboda lokaci. Amma dai magana ta ƙarshe, Imamu Shaukani babban malamin tafsiri ne, yake shi ma ya tafi ya kawo ra'ayi wanda ya kawo cewa wato idan mun ɗauki cewa ita umara mu ɗauke ta ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama yana da iko, wato a ce masa sunna mai ƙarfi. Amma dai mala ya ce Maganar da za a furin jayarwa, wato ya ci kala Shaukani ya ce wa hadha in kana fihi ba'd lakinnahu yajibu المصير إليه جمعا بين الأدلة، ولا سيما بعد التصريح صلى الله عليه وسلم بما تقدم من حديث جابر عن الوجوب، وعلى هذا يحمل ما ورد مما فيه دلالة على وجوبها. Ko da ba a ce ta kai matsayin aikin hajji ba ita umara, za a iya cewa tana iya kaiwa matsayin wajibi. Wajibi kuma bai kai rukuni ƙarfi ba, kun gane ko? Almuhim dai bata kai aikin haji wato zama wajibi ba. Wa aikin haji ya kai matsayin rukuni wanda in babu shi babu musulunci, kun gane ko? Amma ba za a ce wanda ya bar umara ba ya fita daga musulunci, sai dai a ce ya bar wajibi, kun gane ko?
Na'am.
Wannan shine hukunci na gaba, shine a alhukumu Thani, hukunci na biyu shine hal al-ihsar yashmalu al-marid wal adu? Da Allah subhanahu wata'ala ce fa in uhsirtum famastaysara min al-had, ko ba haka ba? Idan an katanganke ku, idan an hana ku, an kare ku daga ku je ku wuce ku shiga Maka ku yi ku karasa aikin ku na haji ko umara, kun gane ko? Shine al-ihsar, kange mutane, kamar yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo zai shiga wato Makka, kafirai suka hana shi, dole sai da ya koma sai shekara mai zuwa. Wannan shine al-ihsar, kange. To su malamai sun yi saɓani cewa kange wannan iya makiya su hana ka ne ko rashin lafiya tana iya ɗaukan ma'anar kangewa. Mun taɓa bayani da shi a wancan sati. Ittalafa ulama fi sababi dhikr yakunu bihi al-ihsar والذي يبيح للمحرم التحليل من الإحرام. Malamai sun yi saɓan cewa wani irin kangewa ne ya halatta mutum ya cire ihram, ya aikata abin da ake cewa ba zai aikata ba sai bayan ihrami. Shin kangewan nan dole sai ta maki, ta kafirai in sun hana ka shiga Makka, ko ya shiga in rashin lafiya ne, in wani abin tsoro ne, in guzurinka ya kare, duka zai iya shiga, ko ka taho da matarka sai ta rasu, duka zai iya ɗaukan wannan ko ba zai iya ɗauka ba? Fa zahabal jumhur, Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Kun ga malamai nawa? Uku cikin mazhaba: Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Kun gane ko? Ila anna al-ihsar la yakunu illa bil adu. Jumhurin malamai sun tafi cewa ihsar, kangewa, baya halatta maka ka yi abin da ake halattawa ko kuma ka yi abin da ake cewa mahazuratul ihram sai ga wanda makiyi ya kange shi. Wannan Imam Malik akan haka ya tafi, Imam Shafi'i akan haka ya tafi, haka nan Imam Ahmad. Kenan ya rage waye bai bi su ba? Shine Imam Abu Hanifa cikin guda huɗu. Kun gane ko?
No.
Li'anna al-ayata, domin ita wannan aya da Allah ya ce fa in uhsirtum famastaysara min al-had, malaman suka ce fi ihsarun nabi sallallahu alaihi wasallama am Hudaybiyya, ta sauka ne dangane da kangewar da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka hana shi shiga cikin wato Makka a shekarar da ake kira amil Hudaybiyya. Kun gane ko?
No.
Inda ma muni'a min dukhuli Makka, lokacin da aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, wa huwa wa ashabu, ko wa huwa wa ashabuhu, da shi da sahabbansa aka hana su, wa kanu muharrimina bil umara, bayan kuma suna da ihrami, sun ɗau harami na umara, amma aka kange su. In gane ko? To wannan ayar sai ta sauka akan gaba. Wa qala Ibn Abbas, shi ko Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai ya ce la ihsara illa hasrul adu, babu wani kangewa sai na maki. Kenan shi ma ya tafi akan abin da Malik da Shafi da Ahmad suka tafi. Amma Abu Hanifa ya ce ya tafi akan ila anna al-ihsara yakunu min kulli habsin yahbisu al-hajj an al-bayt, wato kange wannan ta ɗauki ma'anar duk wani kangewa da za a yi wa Alhaji daga ɗakin Allah, wato Makka, daga maƙiyi ne, min aduwin aw maridun, wato maƙiyi ne ko mara lafiya, aw khawfun, ko kuma wani tsoro. Kun gane ko? Kamar a hanya akwai ana faɗa, Duka za ka iya ka tsaya wannan tsoron ya hana ka, an kange ka. To wannan su sun tafi akan haka. Shi Abu Hanifa ya ce kai ko da guzirinka ya ƙare, in gane ko?
Na'am.
Kai ko kuma abin hawanka ya ɓace. A wancan lokacin suna tafiya akan raƙumi ko jaki ko wani abu ko doki. To ko abin hawanka ya mutu, kai ya ce ko da matarka ce ta mutu a hanya, mun gane ko?
Na'am.
Da waɗansu waɗannan ya ce duk suna cikin min a azabil mani'a, suna cikin wato uzurin da za a yi masa mutum ya shiga cikin wato ƙarƙashin mahazuratul ihram. A hujjatu wa hujjatuhu zahiratul aya, shi hujja ta Abu Hanifa ya ce dalilinsa shine zahirin aya, kun gane ko?
No.
Zahirin ita aya, zahirin ita wannan aya ta cewa fa in uhsirtum, idan kuka aka katangance ku, aka hana ku shiga Maka, kun gane ko? Yace fa innal ihsar, domin shi ihsar kama ya qulu ahlul lugha, wato Abu Hanifa ya ce shi ihsar kamar yadda malaman lugha suke cewa yakunu bil mard, yana kasancewa da rashin lafiya, kun gane ko? Haka Abu Hanifa ya tafi akai, ya kawo dalili da hakikanin aya. Su kwa jumhur suka tafi akan cewa a'a, ihsar baya ɗauka sai ga wanda yake maki, kun gane ko? To a taƙaice dai magana mafi inganci ko kuma wadda za mu ɗauka gaskiya, ihsar yana ɗaukan koda ba maki ba, koda rashin lafiya, domin hadisai sun nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a aikace, kamar wato ɗaya daga cikin mataye ya je wato gurinta ya tarar da ita tana rashin lafiya, kun gane ko? Ko kuma tana son ta aikin hajji amma tana tsoron wato kar ta fara aikin hajji rashin lafiyar ta ya dawo mata, kun gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ta ɗauki niyya da cewa, manzo Allah ce da ita hujji washtarati, ki ɗauki aiki niyyar yin aikin hajji amma ki sa sharadi, ki ce washtarati anna mahilli haythu habastani, na yi niyyar yin aikin hajji amma inda zan wato warware wato ihrami na inda aka katangance ni, wato aka samu matsala, rashin lafiya ta ta dawo. Kenan koda da rashin lafiya wato ta zo mutum yana iya shiga cikin ƙarƙashin wato ya aikata abin da yake mahazuratul ihram, kenan daga baya sai ya zo ya gabatar da hadaya, ya yanka hadaya maimakon wannan aiki. Kenan dai mu tafi akan cewa ba wai kangewa ta maki ba, har rashin lafiya, har waɗansu uzurruka wanda shari'a ta karɓa, wato idan suka samu mutum yana iya saukewa, daga baya sai yanka hadaya, kamar yadda muka karanta hadisin Ka'ab bin Ujra wancan sati, ya zo wato kansa yana damun shi, kwarkwata tana zuba, manzo Allah ya ce ya aski kansa, daga baya sai ya gabatar da hadaya, ko ba haka ba? To wannan su ne dai maganganun malam. Allah ya wato wallahu alam, Allah ya ba mu ikon aikata abin da yake daidai.
Amin.
Hukunci na uku daga cikin al'ahkam ash-shar'iyya wanda suke abin nan dangane da alaka da aikin haji ko umara, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ce malam ya kawo wata matsala ita ma mai muhimmanci, za mu tafi a gurguje don lokacin ya ba mu iko mu kammala, ko da ban karanto duka abin da yake na larabcin ba sai in kawo bayanan. Shine ma za ya jibu alal muhsir wa aina mawdi'il dhabh hadi, menene yake wajaba ga wanda wato aka katangance shi, wanda ya samu matsala daga cikin aikata wasu mahzuratul ihram, sannan kuma a ina ne za a yankan? Wannan su ne tambayoyi guda biyu. Na farko, jumhur Shafi'iyya da Malikiya da ko in ce Shafi'i da Malik da Ahmad, Allah ya musu rahama, sun tafi akan cewa wato gurin da aka kange mutum zai yanka a nan, ko kuma gurin da yake ma gurin cikin harami ne.
Ko da cikin harami ne za ka yanka, ko kuma iya gurin da aka samu matsalar da ta larura ta same ka, wato nan ma za ka iya kai yanka. Amma Abu Hanifa shi ya tafi akan cewa la yanharu illa fil haram, ba a yanka hadaya sai a harami. Kun gane ko? Amma jumhurin malamai sun tafi akan zaka iya yanka ko iya a gurin da aka kange kan zaka iya yanka hadaya. Amma shi Abu Hanifa ya ce saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa thumma muhilluha ila albayt al-atiq, sannan gurin da aka halatta a yanka ita hadaya shine baitul atiq, wato gurin ɗaki wanda yake da ɗaɗɗe, ana nufin dai ɗakin harami.
Na'am.
Kun gane ko? Amma Ibn Abbas ya ce idza kana yastati'u al-ba'th bihi ila al-haram, idan mutum yana da iko ya kora dabbar sai ta je harami, to Ibn Abbas ya ce wajibi ne yanka ta a can kenan a harami. Amma wa illa, idan bai da iko ya kora dabbar sai zuwa harami, to yanharuhu fi mahallil ihsar, zai yanka a gurin da aka kange shi kenan. Kaga wannan shi ke nuna cewa idan kana da dama an fi so ka je can harami, idan ba dama ka yanka ta inda aka kange ka, wato ita wato hadayar taka. Wannan kenan, shi ma za mu taƙaice shi. Magana ita ce dai mafi inganci, duk inda mutum ya samu dama ya yanka hadayarsa inda aka kange shi ne ko harami. Amma idan da dama an fi so, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, ka je can harami sai ka yanka gurin. Kun ga wannan kenan. To inda magana akan cewa me za a yanka ɗin, malamai suka ce abin da aka ce a yanka, wanda kuma su ma wato da yawa malamai sun tafi, jumhur sun tafi akan shine a yanka abin da yake raƙumi ne ko saniya ko akuya. Wannan shine maganar jumhur. Amma shi Imam Malik da Imam Shafi'i suna, ko ce Imam wato Imamu Shafi'i yana ganin cewa baya wadatarwa a yanka wato akuya, a ko dai saniya ko dai raƙumi. Kun gane ko? Amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa a'a, ana iya a yanka. Kuma wannan shine ra'ayi daga cikin ra'ayin manyan sahabbai. Daga cikin su akwai Abdullahi wato bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ko dai raƙumi ko saniya ko abin nan, ya ce wala tujzi shat. Yawa shi Abdullahi dan Umar shi baya ganin cewa wato za a iya yanka akuya, amma dai magana mafi inganci ana yanka ko da akuya. Kun gane ko?
Na'am.
Domin malamai suka ce mafi karanci ita ce akuya, kuma an samu a lokacin su sahabbai ana iya a yanka akuya. Kun gane ko? Tujzi'u shat, tunda Allah ya ce fa mastaysara min alhadi, duk abin da ya sauƙaƙa gare ka na yanka kenan akuya ta kai ita ma a yanka ta, ana yanka akuya. Amma shi dai Abdullahi dan Umar ya ce akuya ba ta yi sai dai raƙumi ko saniya. Kaga in aka ce raƙumi ko saniya, kaga ya saɓawa faɗin Allah maɗaukakin sarki fa mastaysara, wani abin da ya maka sauƙi, da yawa mutane ba zai musu sauƙi ba saniya ko raƙumi. Kenan sai mu ɗauki ra'ayi na malaman da suka ce wato ko da wato saniya, ko da kai akuya ce za ka iya ka yanka. To shi ma wannan za mu taƙaita akan haka. Wato mun ji dai magana guda biyu kenan, mafi karamci akuya, mafi girman abin da za ka yanka kuma raƙumi. An samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka raƙumi 100. Kana da tarihi mai kuɗin da yanka raƙumi 100 a hada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka 60 duka da hannunsa ya yanka su, amma guda 40 ya wakilta a yanka masa. To kaga wannan ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta, mai karamci, kuma haka ake so. In dai kana da wadata sai ka yanka abin da yake za ka samu lada da yawa. Hukunci na gaba shine wato Dangane da hukuncin tamattu'i, nau'in aikin hajji kamar yadda muka faɗa kala uku ne: akwai al-ifrad, akwai at-tamattu, akwai kuma al-qiran. To shi tamattu'in tunda shine aya ya zo da shi, hukuncin tamattu'i kuma allazi yajidu al-hadi, wanda ake sanya masa hadaya idan ka haɗa aikin hajji da umara, kun san shi ma za ka yi yanka hadaya ga wanda ya kasance ba ɗan Maka ba, kun gane ko? To wannan malamai sun tattauna, shi ma ba wata magana za mu tsaya tun da mun yi bayani a kai. Abin da aka ce, idan mutum ya yi tamattu'i a kwanakin hajji sai ya haɗa ya yi umara tare, ko ya fara ihrami na umara kafin kwanakin hajji su zo, kun gane ko? Kafin ya gama aikin umara kuma ya ƙara nashi da aikin hajji, shine tamattu. To wannan yana sawa sai mutum ya yanka hadaya bayan ya gama, kun gane ko? To idan ba shi da shi saboda rashi, kun gane ko? Ko kuma ita dabba ce ta yi wahalar samu, sai aka ce ya yi me? Ya yi azumi uku a Makka, kun gane ko? A wannan kwanakin, wasu suka ce a kwanakin ayyamu tashri zai, wasu suka ce a'a, kafin da ya baro Maka ya yi uku, kun gane ko? Sannan kuma idan ya dawo gida wajen iyalinsa ya yi bakwai, sai ya zamto 10. To abin da za mu tattauna, maganar da aka samu ɗin saɓani a cikin ta cewa yaushe ne zai yi wannan bakwai. Shin bakwan nan dole ne sai ya dawo gida, ko tun daga hanya zai fara yin su, ko kuma yana iya fita garin Makka ko da Madina ne je wani waje yi? Wasu suna ganin cewa a'a, sai ya dawo gida. Wasu suna ganin cewa a'a, ko bai dawo gida ko a hanya ne zai. To amma dai magana mafi inganci, sai ya dawo gida wajen iyalinsa sai ya yi guda bakwai. Wannan shine maganar da Imamu Shaukani ya tafi a kanta, kuma take da dalili wanda yake mai ƙarfi. Yake cewa wa arjahu faqad sabata fi sahihi, magana mafi inganci wanda ta farin jayi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa min hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, annahu sallallahu alaihi wasallama qala: man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'a ila ahli. Kenan wanda bai samu dama ya samu hadaya ba ya yanka, to ya azumi uku a Makka kenan, sannan ya yi kuma guda bakwai in ya dawo gurin iyalinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza raja'a ila ahlihi, idan ya dawo gurin iyalinsa. Sai hukunci na biyar, shar ma hiya shurutul wujub damu tamattu? Me sharuɗa da aka sanya kafin a zubar da jini na tamattu? Wasu malamai sun tafi akan sharuɗa ne guda biyar, amma Imam Malik ya tafi akan sharuɗa ne guda takwas. Bari mu karanto sharuɗa. Sharuɗi na farko shine wato taqdimul Umar ala al-hajj, mutumin ya ɗauki ya tafi bayan an yi azumi ya tafi Makka kawai ya ɗauki ihrami cikin Shawwal na umara, yana da niyya kuma ya haɗa shi da aikin haji. To dole wannan idan ya gama sai ya yi gabatar da hadayan. Kun gane ko? Ɗaya kenan ko? Na biyu, falau hajja thumma atamara. Yawwa, yake cewa to da mutum zai yi aikin hajji daban, ya zo ya umara daban, wannan baya cikin tamattu. Na biyu shine an ya haruma bi umarati fi ashhurul Hajj, shine mutum yayi ya ɗauki niyya ta umara a cikin watannin nan na hajji guda uku, ko dai Shawwal ko Zulqa'ada ko kuma Zulhajj. To in dai mutum yayi umara a wannan watannin, shi ma hadaya ta zama dole gare shi. Biyu kenan ko? Na uku shine suka ce wa an ya hujja fi tilka sana li qawlihi ta'ala faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, yayi umara da hajji a shekara guda. Wannan suka ce shi ma wato in dai mutum ya haka, to dole sai ya gabatar da hadaya. Hudu kenan ko? Wasu suka ce a sai dai in zai fita a shekarar bayan ya yi wato hajji ya je ya dawo, ya fita ya je ya dawo. Wasu suna ganin, wasu suka ce a kawai in dai a shekara ɗaya ce ya yi, kawai sai ya yi ya gabatar da hadaya. To na biyar suka ce shine wa an Ya haruma bil hajji min Makka. Kun gane ko? Fa in ada ila muqit fa haruma bil hajji la yalzum. Ita ce magana kusan iri ɗaya ce da wacce mutumin da ya ɗauki harami na hajji a Makka, kun gane ko? Sai da ya zo Makka ya ɗauki harami na hajji. Suka ce amma idan ya dawo miƙatinsa da yake ɗaukan niyya, sai ya warware wato umararsa, sannan ya ƙara ɗaukan wato niyya ta aikin hajji, to babu laifi. Kun gane ko? Wannan su ne rukunai guda biyar. Shi kuma Imam Malik ya ƙara guda uku, suka zama takwas. Bayan waɗannan guda biyar da muka ji, to shi ya ƙara da cewa ya ce shuruɗu samaniya a aljam'u bainal hajji wal umara, ɗaya kenan, a nan kuma fi safarin wahid, biyu kenan, ya ce fi amin wahid, uku kenan, ya ce fi shahar hajji, huɗu kenan, wato a watannin hajji. Sannan kuma ya kawo sa ya ce taqdimul umara alal hajji kenan, shida, wa an yakuna al-ihram al hajji ba'da ifragin min al umara. Sannan mutum kawai bayan ya gama aikin umara kawai sai ya ɗauki wato niyya ta hajji, shi ma wannan yana sa sai ya zubda, ya gabatar da hadaya ta hanyar zubar da shi. Na bakwai ya ce wa an takuna al'umaratu wal hajji ala shaksin wahid, ya kasance wannan umarar da hajjin da mutum ya yi ya kasance duk tasa ce, mutum guda ne. Kun san mutum yana iya yi wani aikin hajji ko umara. Misali, idan ka taɓa yin tafarulla, kana iya kai wa mahaifinka ko wani dai, ka wakilci wani kai masa. To in dai kai in ba kai ne za ka yi wa kanka ba, suka ce kana iya ka haɗa ba tare da ka gabatar da hadaya ba, a yadda suka kawo. Shi yasa in ba amma in kai kaɗai ne duka kai kaɗai, to dole sai ka gabatar da hadaya. Kun gane ko?
Na'am.
Sannan sharaɗi na takwas da Imam Malik ya kawo shine wanda wa'ancan su ma ba su kawo ba, wa Allah ya kuna min ahli Makka, kuma ya kasance ba ɗan Makka ba ne, domin ɗan Makka ne bai da matsala. Allah ya ce zalika liman yau zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan gabatar da hadaya zai kasance ga wanda iyalinsa ba ɗan Makka ba ne, kenan shi ba ɗan Makka ba ne. Wa'annan su ne guda biyar. Sai hukunci na shida a gurguje, wato man hum hadirun al-masjidil haram. Kenan wannan magana da muka kare da suwa ake cewa 'yan Maka, suwa ake nufi da hadirul masjidil haram kenan, wanda yake wato ɗan garin Maka. To wannan wato saɓani maganganu ne guda uku. Imam Malik ya ce hum ahal Makka bi ainiha, waɗanda suke 'yan garin Makka, asalin garin Makka su ake nufi. Kun gane ko? Waqtarahu Tahawi, kuma Imam Tahawi ya zaɓi wannan ra'ayi na Imam Malik ya kuma rinjayar da shi. Ibn Abbas ya ce hum ahlul haram, su ne waɗanda iyake wanda aka ce nan harami ne, in dai su ne 'yan harami, to waɗannan su ne wato hadirul masjid haram. Wa qala Hafiz wa huwa zahir, Imam al-Hafiz ya ce wannan kuma shine zahir magana Ibn Abbas. Sannan Imam Shafi ya ce man kana ahluhu alal aqalli musafatu taqsuru fiha salati, wato wanda ya kasance iyalinsa, kun gane ko, ba su wuce masafa wacce zaka ce za a yi wa sallah kasur ba, kenan shi ya ba da ta da tsayi, kenan ya kai kilomitoci wanda za a sai an kai, ba za a kai inda za a ce balaguro aka yi. Kamar misali da kanan zuwa alhamdulillah balaguro ne? Eh, in balaguro ne to sai mu ce wanda ya kai alhamdulillah ya fita daga cikin wannan tsayin wannan balaguro. Sai mu ce to duk wanda bai wuce Niamey Demil irin su Balledo ba a cikin garin Yamai, in mun ɗauki can ɓangaren kenan da yana cikin wannan hadirul masjidil haram. Su dai za su kiyasta, suka ce abin da bai kai kasur ba, bai kai kenan balaguro ba, don duk sallar duk inda ka ji ana magana kasur ya kai balaguro, kun gane ko, ya kai a ajiye azumi. Wayannan maganganun duka maganganun malamai ne, bari mu wuce su a gurguje. Hukunci na bakwai shine wane watanni ne ashhurul Hajj? Su ma an yi saɓani, wanda dai muka gabatar wanda suka sanannu wanda malamai suka fi faɗe su ne watanni guda uku, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Amma wasu malamai suna ganin duka watanni shekara gabaki ɗaya ashhurul hajji ne. Suka kafa hujja da maganar da Allah ya ce yas'alunaka an shahrul hara'a wa yas'alunaka anil ahilla. Kun gane, suna tambayar ka dangane da watanni, menene fa'idan wata ya kaza. Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Suka ce tunda Allah ya ce mawaqitu lin-nas wal Hajj, dukkan watanni ana iya a ɗauki niyya harami na hajji a cikin su. Amma dai maganar da malamai suka tafi, duk da ita wannan maganar ita ce tafin rinjaye, cewa dukkan watanni ana iya ɗaukan ihramin hajji, niyya hajji a cikinsu. Kun gane ko? Amma dai ayyukan hajjin ai kuma ba za ka yi su ba sai a kwanakin su. To wannan dai shine wasu malamai suka ce a'a, ɗaukan niyya aikin hajji ba a iya yin su sai a wannan watanni guda uku. To idan ma mun ɗauki wancan maganar da jumhur suka fi tafiya ko mafiya yawan malamai cewa kowane wata a cikin watanni shekaru ga baki ɗaya ana iya a ɗauki niyya ta aikin hajji a cikinsu, to amma dai aikin hajjin ba zai yiwu ba sai a cikin waɗannan watannin Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Wasu suna ganin duka watan Zulhajji, wasu suka ce a kwanaki 13, daga kwana 10 farko zuwa ayyamu tashri'. Kun gane ko? Amma ita umara ba saɓani, ita umara dukka shekara ta dukka a cikin shekara kowane wata kana iya ka yi umara. Wannan kenan. Mu tafi hukunci na gaba. Hal yajuzu al-ihram bil Hajj qabla ashhur al Hajj? Wata ce dai maganar da muka gabatar tana da alaka da ita. Kun gane ko? Ba sai mun tsaya akan ta ba. Kenan ko da dai ka ɗau niyyar, wato za ka dakata kuma sai kwanakin aikin yayi. Sai hukunci na kusa da na ƙarshe, alhukumu tasi', ma hiya muharramatul ihram, abin da aka haramta idan mutum ya ɗau harami. Mun ɗan gabatar da su kamar maimaici. Abubuwan da aka haramta wanda ya ihrami, ya riga ya sa, ya cire kayansa, ya ɗau harami, ya ɗau niyya na aikin haji ko umara. Abubuwan muharramatul ihram ga sunan kamar haka, kawai bari in jero su. An hana shi jima'i, kun gane ko? Mutum ko da ya tafi da matarsa ba zai yi mu'amala ta aure, da kuma duk abin da zai jawo hankali na a yi jima'i haramun ne.
Na'am.
Ka taqbil, kamar sumbatarta, wallamsu bi shahwati, ko taɓa ta dan sha'awa, duka wannan haramun ne. Wal ifshah, da duk nau'i na alfasha, wal kalamul qabih, da zance mummuna, kun gane ko? Da maganar da duk zaka yi wa mace wacce take da alaka da mu'amala ta saduwa, duka wa'annan haramun ne da muqaddamati. Wannan su ne. Waɗansu suka ce na gaba akwai iktisab sayyi'at, aikata laifuka duka haramun ne, ko da ba aikin hajji ba laifi haramun ne, to a can ya fi tsanani. Mun gane ko?
Na'am.
Can niyyar yi ma zunubi za a rubuta mutum, Allah ya mana tsani.
Amin.
Sannan da aikata da sanya mata su sanya abin da ake ce ma aikata kai laifuffuka, da kuma mata su sanya abin da ake cewa liqab, ba sa sa su, za su sa kayan su amma ba za su rufe fuskar su ba. Mun gane ko? Mace ba za ta rufe fuskar ta ba, shi ma duka an hana. Sannan da fitar mutum dai daga da'ar Allah. Na uku shine wato jayayya da musu, kun gane ko? Ai ta gaddama, duka Allah ya ce wala jidala fil Hajj. Kun gane ko? Sannan tare da waɗanda suke abokan tafiya ne, ko mai maka hidima ne, ko dai waye ma, an hana, ba wanda aka yadda ka yi jayayya da su. Kun gane ko? Sannan suka ce hatta da abin da ya shafi wato sanya hula ga namiji, kun gane ko? Da sanya turare ga namiji, ga mace da namiji, duka duka haramun ne. Sanya kaya waɗanda suke ɗaukakku, yanke farce, yanke wani gashi daga jikinka ka rage ko ka aske, duka waɗannan an haramta, sai dai inda larura. Kun gane ko? Shi wanda yake na kai. Waɗannan su ne abubuwan da aka haramta, suna nan da yawa kuma a cikin littattafai na furu, littattafan fiƙi sun kawo ragowar da ba mu kawo ba kenan. Mai so sai ya koma can A hukunci na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa kuma shine na ƙarshe, shine ma huwa hukmul wuquf bil Arfa, menene hukuncin tsayuwa a Arfa? Sannan kuma wa mata yabda'u waqtihi, wani lokaci tsayuwa Arfa yake farawa? Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arfa, aikin haji duk in ma ka rasa komai a aikin haji to kakka sake Arfa ta kubce maka, don sauran kana iya dawowa ka yi su.
Na'am.
Ko sannan kuma duk abin da kai na kurakura akwai wanda ake biya da jini, ko ba haka? To amma ita Arfa kakka sake ta kubce. Kun gane ko?
No.
Shi yasa suka ce ajma al ulama ala anna al wuqufa bil Arfa, malamai dukkan su sun haɗa akan cewa tsayuwa Arfa huwa rukunul hajji al a'zam, shine rukunin aikin hajji mafi girma, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al hajju Arfa, aikin hajji shine Arfa. Kun gane ko? Ko kuma Arfa shine aikin hajji. Kenan ba zai yiwu a tabbatar maka da hajji ba sai da wuqufu bil Arfa. Kun gane ko?
Na'am.
Yace man ja'a lailatin jam'in qabla tulu'i shamsi ko qabla tulu'i al-fajr afwan faqad adraka. Duk wanda ya zo a ranar da ake tsayuwa Arfa a dare kafin rana, wai kafin alfijir ya bullo, to hakika ya samu Arfa. Ko da daddare ka shiga Makka, a ce kai ne ƙarshen shiga, ka dai shigo bayan ko bayan sallar isha ne, kai dai ka je ka tsayu a Arfa. Kun gane ko?
Na'am.
To ka samu aikin hajji, sai ka daga baya ka zo ka yi abubuwan qudum, tawaful qudum da su tawafi da as-sa'i bayna safa wal marwa. Sannan ya ce wa yaral jumhurul ulama, malamai mafiya yawa suna gani annal waqata alwaqatu allati yabda'u min zawali yawm tasi, lokacin da wato lokacin tsayuwa Arfa yake farawa daga lokacin da rana ta karkata, daidai lokacin azuhur. Gane ko?
No.
Don rana ta karkata daga sama a rana ta nawa? Ta tara, ranar da muke yin azumin nan. To ranar daga daidai azara a wajensu, mun gane, kamar 12 kenan da wani abu. Mu kuma a nan ina ga ba zai wuce ƙarfe 10 ba, tunda muna da tsayar lokacin awa 2.
No.
To daga wannan rana ta zo ta karkata a sama, to shine lokaci wanda wato za a fara tsayuwa Arfa ila tulu'il fajr yawmul ashir, zuwa ranar 10 kenan, ranar sallah, bullo alfijir na ranar 10 ga wata, shine zuwa bullo alfijir na ranar sallah. Duka lokaci ne na tsayuwa Arfa. Kuma duk wanda ya samu wani yanki daga cikin wannan yankin ya samu wato aikin hajji. Wa annahu yakfi alwuqufu fi ayyi juz'in, gashi nan ma ce ya ishi mutum wato samun hajji inda ya tsayu a kowane yanki daga cikin wato yanki na lokacin tsayuwar Arfa, lailan na dare ne au naharan ko na yini, illa annahu idza waqafa bin nahari, sai dai idan mutum ya tsaya da yini, kun gane ko, a yini ya tsaya kamar daga azur zuwa la'asar duka kafin dai rana ta waɗa, in ka je ka tsaya, wajaba alaihi muddul wuqufi ila ba'da al-ghurubi, to ya zama wajibi ya bari sai rana ta waɗe. Kun gane? Kamar yanzu mutum ya je ya tsayu bayan la'asar, kaga rana bata waɗi ba ko? To wajibi ne ya tsaya har rana ta faɗi, domin ana son ka samu wani yanki na dare a Arfa. Kun gane ko? Shi yasa ma aka ce a duk wanda ya samu kafin rana, wato alfijir ya bullo, ya samu Arfa. To amma wasu malamai suna ganin inda ka tsaya da rana kafin rana ta waɗi ka tafiyar ka, to baka samu Arfa ba. Kun gane ko? Amma dai wasu malaman suka ce ka samu, sai dai ka yi laifi. Kun gane ko? Amma dai abin da ya fi, duk mutumin da ya tsaya daga a yini, to ya bari sai rana ta faɗi, ko da yana so ya ɗaga, ya bari bayan rana ta faɗi, ko da magariba ne ko bayan isha, ya tafiyarsa ya bar gurin. Kun gane ko? Amma kuma wanda ya tsaya har alfijir yake, to kun san dai zai fi samu wato abin da yake lada insha Allah. Sai ya ce me? Amma idza waqafa bil layl, amma idan mutum ya tsaya da daddare, fala yajibu alaihi shay'un, baya zama wajibi akan shi a ce sai ya gabatar da wani abu da saboda yayi kuskure. Wannan ita ce kuma mala ya ce, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafa al-jumhur fi Wanda ya zo ma wato ita wato Arfa qabla ghurubi shamsi wa lam yarji alayhi, ya dawo ya je ya tsaya Arfa kafin rana ta waɗe ya bar gurin kuma bai koma ba. Kun gane ko? Suka ce wa'in suka ce sai ya yi yanka ko kuma wato ya bar wani wajibi. Wa qala Shafi wa Ahmad wa Abu Hanifa suka ce alaihi dam, duk wanda ya je kafin rana ta waɗe ya bar gurin to sai ya shi ma sai ya ba da jini, sai ya kenan gabatar da hadaya. Kun gane ko? Kenan shine zai yi ijibarin wannan aikin nasa ya gyara shi. Wasu suka ce wa qala Malik alaihi alhajj alqabil. Imam Malik ya fi tsaurara, ya ce duk wanda bai samu da wani yanki na dare ba a tsayuwa Arfa to sai ya ma zo ya sake, bai samu hajji ba, shekara mai zuwa ya sake. Kun gane ko? Kuma sannan a shekara mai zuwa in ya zo ya sake sai ya gabatar da hadaya, sai ya gabatar da ita. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Warraji'u, amma Malik ya ce abin da yafi shine ma zahaba ilayhi jumhur, li'anna man waqafa yawm al-arfa bil layl aw bin nahari. Maganar da malamai jumhuri suka tafi, duk wanda ya tsaya a wani yanki na yini ko yanki na wato dare, wato bil Arfa, faqad adda an-nas, haqiqa ya gabatar da aikin haji, wa kharaja min al-ahd, kuma wato ya sauke nauyin da Allah ya dora masa na aikin haji. Wal akmala, amma abin da ya fi an yi dummul juz'an min al-layli ila an-nahari, ya sanya wani yanki na dare na yini da na dare ya haɗa su. Ana so ka samu daren, kun gane ko? Shine yafi, kama fa'ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kama yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ya haɗa me, ya samu yini, ya samu me dare. Kenan ka haɗa yini da dare don ka samu koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malamai suka kawo, wallahu alam. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Abinda nake so ne in ja hankalin duk wanda Allah ya sa yake da niyya zai je, to da Allah ya samu malami wanda zai karantar da shi abubuwa da suka shafi aikin haji, domin ya yi hajjil mabrur, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa laha jazaa'un illa aljanna, ba shi laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba shi da wani sakamako sai aljanna.
Na'am.
Wanda ko ya je yayi hajijiya, kaga shi ya sani, bai je ya koya ba, kawai ya je kawai ya je yawon duniya ya dawo.
Na'am.
Domin ka tafi baka san komai ba, an yi hasara kenan.
Ƙwarai.
Da ka raba kuɗin ma ga talakawa, ka tsaya ka sai shekara mai zuwa ka koya, ka je ka yi aikin hajji mai kyau. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.